Gwamnatinmu ba za ta faɗi ba, in ji Ayatollahi Ali Khamenei. Jagoran addinin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta faɗi ba sakamakon zanga-zanga mafi muni da ake gani a ƙasar cikin shekara 15. Yayin da yake jawabi a bainar jama'a a karon farko tun bayan ɓarkewar zanga-zangar kusan mako 2 da suka gabata, Khamenei ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci mutane su riƙa aiki a matsayin sojojin hayar 'yan ƙasashen waje ba. Dubban mutane ne ke kiranye-kiranyen tumɓuke gwamnatinsa. Tuni hukumomin ƙasar suka katse hanyoyin sadarwa a kusan duka faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai mummunan hari akan jagororin ƙasar idan suka kashe masu zanga-zanga. A nata ɓangaren, ƙasar Faransa ta yi kira ga hukumomin Iran su kaucewa musgunawa masu zanga-zangar. Zanga-zangar ta jawo an soke jirage daga Turkiya da Dubai da kuma Tehran. Turƙashi, muna dai fata Allah Madawakin Sarki ya kawo daidaito a wannan zanga-zanga da ake ci gaba da tafkawa a ƙasar ta Iran. Idan kwa muka nausa zuwa ƙasar Rasha, za ku cewa Rasha ta sake yi wa Ukraine lugudan wuta a cikin dare. Ƙasar Rasha ta sake yi wa Ukraine lugudan wuta a hare-hare da manyan makamai a cikin dare. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce an kai wa gundumomi da dama a birnin hare-haren bama-bamai. Mr. Klitschko ya kuma ce harin ya shafi gidaje da wata cibiyar kasuwanci da kuma wani asibiti. Magajin garin ya ƙara da cewa an kashe mutum huɗu, sannan wasu 19 suka jikkata. A halin da ake ciki, hukumomi a yankin Lviv da ke yammacin ƙasar sun ce an lalata muhimman ababen more rayuwa a can, sai dai ba su fayyace ko menene ba. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen waɗannan rikice-rikice da ake ci gaba da fafata su a ƙasashen duniya. Muna addu'a da tare da fatan Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya tare da tattalin arziki mai ɗorewa. Haka zalika, za ku yi cewa an katse intanet da sadarwar wayoyi a ƙasar Iran. Guguwar tarzoma na ci gaba da ƙamari a ƙasar Iran yayin da aka shiga kwana na 13 a jere. Yanzu ana kallon tarzomar a matsayin tashin hankali mafi girma tun bayan tashe-tashen hankula a shekara ta 2009. Hukumomin ƙasar sun katse intanet tare da yanke hanyoyin sadarwa ta wayar tarho. Haka kuma jami'an tsaro sun harba bindigogi da kuma hayaƙi mai sa hawaye kan wasu 'yan zanga-zangar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar riƙe da kwalaye da ke ɗauke da saƙonni suna nuna goyon baya ga tsohon yarima mai jiran gado da ke gudun hijira Reza Pahlavi. Tarkashi. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kawo daidaito a ƙasar Iran, ya kawo ƙarshen wannan tashen tashina da zanga-zanga da ake ci gaba da yi, wadda asalinta aka ce an fara ta ne sakamakon matsi na tattalin arziki a ƙasar. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya daidaita al'amura kuma kawo ƙarshen wannan zanga-zanga.